Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, akramakallah, addu'ar istikhara zan yi ne kafin na yi sallama ko bayan na yi sallama? Addu'ar istikhara za ta iya zama kafin kai sallama, za ta iya zama bayan ka yi sallama. In ka yi ta kafin kai sallama ta yi, in ka yi ta bayan ka yi sallama ta yi. Ma'ana bayan ka yi sallah raka'a biyun nan, lokacin da za ka karanta addu'ar ya zama bayan ka yi sallama ne ko kuma kafin kai sallama ne, duka malamai sun ce a iya yi a cikin biyun. Domin an ce duburar salati ana nufin ƙarshenta kafin a sallama ko ƙarshenta bayan an yi sallama. Wasu ka fassara cewa ƙarshen sallah ai shine an yi sallama, wasu ka ce a ƙarshenta an gama komai kafin a yi sallama. To wannan ihtimalin da aka samu guda biyu shi ya nuna kenan cewa in kai sallar nan raka'a biyu sai ka ɗauko littafin ka ka karanta. In kuma ka haddace, ka riga ka tsara ta dama, to sai ka yi ta a cikin sallah ɗin, domin addu'a a cikin sallah ta fi ƙwari fiye da yin ta a wajen sallah. Don kai kana cikin sallah kaga ai kana cikin wani matsayi ne na musamman. In kai sallama kuma ka dawo wani matsayi na musamman. To kaga ashe ka yi ta kafin sallama din yafi da za a baka zaɓi, amma in ka yi ta bayan kai sallama babu laifi. Sannan ya ce kuma mai gidansa zai buɗe masa shago, yana roƙon uwansa taya shi da addu'a da shawara da nasiha. Addu'a shi Allah ya sa wannan shago da za a buɗe maka ya zama alkhairi gare ka, ya zama alkhairi ga mai gidanka. Shawarar shine kada ka rabu da mai gidanka bayan ya buɗe maka shago, ka ci gaba da neman shawararsa, ka ci gaba da zama tare da shi, ko arziki kai ka rabu da shi, domin Allah ya maka arziki ko ya buɗe maka ƙofa ta hanyarsa. Sannan ka riƙe masa amana kuma ka nuna masa halacci, domin an sha mai gidanka ya zo ya buɗe maka shago, sai Allah ya yi wa naka shagon albarka har ya fi na mai gidan naka. Wata ran ma har mai gidan naka ya dawo shine yaronka. Kuma an sha mutum ya gina mutum ya zo ya wuce shi. To kaga ana samu. To kai ma ka nuna masa halacci, ka nuna masa kai dan halal ne, lokacin da ka samu ka kamanta da shi. Kuma ka dinga yin shawara da shi, kana girmama shi, kaka ga an sallame ka ka ce kai ma ka zama cif ɗin kanka, baka da buƙatar mai gidanka ko shawararsa ko mutunta shi ko daraja shi ko kimanta shi. A nuna halacci,